إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a yau 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi daidai da kuma 12 ga watan miladiya shekara ta ga watan Afrilu shekara ta 2022 a miladiya. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal kenan unguwar Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah ta'ala ya dace da mu da abin da muke karanta. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara kamar yadda muka sani tun a shekarar jiya mun tsaya kan ayoyin da suka shafi cinikayya da riba akan aya ta 250 da 70 da biyar muke za mu kuma dawo ta kansu sai mu wuce insha Allah ta'ala. Kafin nan akwai tambayoyin da suka zo yanzu, za mu amsa gwargwadon hali sai mu shiga cikin karatunmu insha Allah ta'ala. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ƙara malam lafiya da ilimi, amin. Allah yi wa rayuwa albarka, amin. Kai ma Allah ma rayuwarka albarka ta sauran uwa musulmi gaba ɗaya. Malam, ina neman ƙarin haske akan kiyo da nake. Ina da kajin Hausa, ina samun kwai na zabo ko kuti-kuti, agwagwa kenan ko wani kwai wanda ba nata ba, Musa mata. Malam, dan Allah mai hukuncin yin haka? In dai abin ba zai wahalar da ita wajen kyankyasa ba, ba zai galabaitar da ita ba, ba laifi ka sa mata ta kyankyashe maka. Amma idan zai yi wahalar da ita, bai halatta ka yi wannan mu'amara ɗin ba. Misali, yana da kyau idan za ka yi wannan harakar ka san a heating period na kowane kwai da za ka sanya. Akwai kwai wanda yake da nauyi sosai, yana buƙatar high temperature da kuma high humidity da long duration a wajen ƙyanƙyasarsa. Abinda nake nufi shine yanayin ɗumi da yake buƙata kafin ya zama ƙwaiduwa ta zama ɗa yana ɗaukan dogon lokaci. Hakanan a yanayin tiriri da yake buƙata na humidity yana ɗaukar lokaci da kuma daɗewar da za ta yi. Abin da ya kamata dai ka sani a taƙaice, watakila ba za ka gane wannan bayan da nake maka. A kowane kwai akwai kwanakin da yake yi. Akwai kwan da yake yin kwana 21 kafin ya zama ɗa, akwai wanda yake yin kwana 28, akwai wanda yake yin kuma sama da haka. To ita kazar da za ka sa mashin tana da ikon da za ta ƙyanƙyashe wannan ɗan. Ita kaza ba ta wuce kwana 21 zuwa 27 a 23 ta gama ƙyanƙyasarta, domin duk kwancin da za ta yi tana tabbatar da ɗa ne wanda zai iya samuwa a cikin wannan kwan, ba zai zama bara gurbi ba a cikin sati ɗaya na farko tukuna. Idan ta yi kwanci a kan sati ɗaya, to ta riga ta harba shi da ɗimin jikinta. Idan wani ɗimin ya safi wannan kwan, to zai zo ya koma fertility level, ma'ana zai zama akwai ɗa cikinsa ko babu ɗa cikinsa. Wanda zai ci gaba tafiya har zuwa kwana 16, 17, 18, ta riga ta tabbatar da shi a matsayin ɗa. In ka ɗauke shi ka haska shi a fitila, za ka ga lokacin ba ruwa ba ne a cikinsa, za gan shi ya koma baƙi. To zuwa kwana 21 za ta fara ƙyanƙyasa. Idan ta kai wannan lokacin, a yanayin zafin jikinta da hormone ɗinta shi ke ba da ƙarfin da wannan ƙwai ɗin zai rikide daga ƙwaiduwa zuwa ga ɗa. To in ya haura wannan kwanakin kuma ba zai yi amfani ba, ya riga da ya zama bara gurbi. Ita kuma kawo halar da ita ya zama banza a wajen. To ka tabbata da kwanda za ka sa mata, kowace dabba akwai iya kwanakin da take yi wajen haihuwa da kuma renon abin da za ta haifa ɗin. To.
To in ya zama kwanda za ka sa mata mai yin kwana 30 da wani abu ne, ita kuma ta gama wahalar ta gaba ɗaya, ba ta ga alama zai yi ba, za ta tashi ta ƙyale shi, ka azabtar da ita ba tare da haƙƙi ba. To sai ka san kowane kwai da yanda yake. Akwai kwan kaji daban yake, akwai kwan zabbi daban yake, akwai ɗawisu daban yake, sannan akwai na ostrich a jimina yana daɗewa ba irin wannan yake ba. Sannan size ɗinsa, akwai kwan da in yayi ƙarami ba za ta iya kyankyashe shi ba, akwai inda wanda ya mata girma sosai ba ta kyankyashe shi ba. A yin ka kalli kwan jimina ka ga mata nauyin da ba za ta iya zama a kansa ba, ko kuma kwan a gis ba lalle ba ne ko cika za ta iya kyankyashe kwan gis ba. So sai ka san wannan technicalities, sannan za ka iya ɗora mata, in ba haka ba zai zama ka yi shiga haƙƙinta, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Na wanda ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin ƙarin gashi da mata suke yi a yayin biki ko sallah? Duk wanda ƙara gashi Allah ya tsine mata albarka. Ƙarin gashi haramun ne domin canza halittar Allah ne, tsinuwar Allah ne akan ƙarin gashi, kuma baya sallah. Wanda ta aikata ko Allah ta'ala zai mata azaba mai raɗiya gobe alƙiyama. Allah ya tsare mu da wannan. Bal ma akwai tsinuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ga matar da ta yi ƙarin gashi ta zama ta shi tozo kamar a irin tozon raƙumi ɗin nan. Wannan a tsinuwa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mala'iku gaba ɗaya akan wannan. Allah shi da zuri'ar mu. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, ya gafarta ma malam kuma ya karɓi ayyukan malam, amin. Allah ya karɓi ayyukan mu gaba ɗayan mu. Allah gafarta malam, dan Allah wani littafi ne za mu samu mu yi amfani da shi wanda yi gamsasshen bayani akan kashe-kashen cinikayya da bayanansu da kuma riba? Wassalamu alaikum, Allah ya saka ma malam da alkhairi, amin. To wannan gaskiya ba zan iya ce maka ga littafi ɗaya kawai tilo ba, matsala ce take buƙatar ka koma gaban malamai kai zama karanta ta. Amma dai a nan kusa za ka karanta littafan da suke na malikiya, za su iya taimaka maka a wannan babi. Sa'annan za ka iya karanta littafin Alkafi fi fiqh al-Madina na Ibn Abdulbarr al-Maliki, kana iya karanta kuma littafin Kashful Akinna, littafin Abu Malik da ya yi juzi'i na biyar cikonsa da ya yi ma littafinsa na Sahih Fiqh Sunna da kuma fiqh sunna. Shi sai fiqh sunna karan kan za ka iya karantawa a kitabul buyu ɗinsa. Sannan za ka iya karanta littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Hafid. Sannan za ka iya karantawa a cikin abwab na Muwatta ta Imam Malik. In za ka iya kuma gaba ka karanta littafin Sahih Bukhari kitabul buyu da riba, duka ya hada su a waje ɗaya. Haka kana iya karanta suna nan dai da yawa wanda za ka karanta, ma ala ra'asihim ka karanta inda littafai da faɗa. Kana ku iya duba fatawa ta lajnatul da'ima da kuma buhusul ilmiya da abubuwan da malamai suka yi na mujamma al-fiqh al-islami, suna kallon irin fatawoyi da ake amfani da su na zamani da cinikayya da ake yi na zamani, waɗanda suke a suwar ɗinsu ana ganin su kamar sababbi ne, amma kuma suna da asali da za a yi bayani a kansu. Suna nan abubuwan da za a karanta da yawa, a ba zan iya taƙaice masu kawai tun da ka ce a taƙaice ko kuma gamsashi. Gamsashi shi ne ka zinduma kai ta karanta ba. Kana iya karanta babin malikiya ka ga abin da suka yi tarhisi a kai, kuma sauran mazahib sun saba masu, ya zama ba a daidaice da su. Amma dai littafin da za a karanta, ka karanta littafin kuma a ahkamul fiqhiyya na Ibn Juzai. Littafin Ibn Juzai zai taimaka maka matuƙa wajen sanin wannan abin da ke damun mu, kamar yadda Ibn Juzai ma yake faɗa cewa da yawan mu muna da jahiltar mu'amala ta cinikayya. Galiban a malikiya in ka zo karanta littattafanmu, kana karanta tun daga mai yake da suna risala zuwa ga muktasar, mudawwana da kuma muktasar ɗin za ga ana karanta lawali ne, ba a cika kaiwa zuwa ga sani ɗin ba. Sanin sai ka ga ana tsorata ka a kansa sai ka tsufa sosai, kuma mutane da yawa da sun fara karatu sai su gudu, ba za su bari su kai can ƙarshe ba. To wannan sai ka ga ka fara amma ba kai ƙarshe ba, to ba za ka san abin da ke gaban ba. Kuma galibin mu'amalat na cinikayya da hudud da sauran abubuwa suna can wancan juz'i na biyu din, shi kuma mutanen ba su cika kaiwa. In an je karatun kaɗan kaɗan ake bayarwa, sai ka shekara 30 amma baka gama mujalladi ɗaya kana karanta. Ta yaushe za ka gane addini? Ba ni ba na fahimtar a tsawwala ma mutane wajen karantar da addini. Addinin so ake a gane shi, ba so ake a takura a takura a ci wannan banda wani banda wani ba. A'a, a bari kowa ya karanta addini. In ka zo karanta kuma a yi ma ƙoƙari ka karanta. Akwai wanda ake so ya zama malami hadda zai yi, akwai wanda kuma so ake fahimci hukunce hukunce addini wucewa ta kazi yi.
Tun shekaran jiya muke bayanin kasuwanci riba har zuwa yau, ba zai ba kawai ka ce mun yi dirasar abubuwan ba ne gaba kiɗansu. Kawai a hannun abubuwa ne shashafawa muke sama-sama, abubuwan da muke kallon suna faruwa zahiri su ake magana a kansu kawai haka. Ba wasu abubuwan ma za ka ga in yi bayanin ma ba ganewa za ka, saboda baka cikin ma'amalar kuɗin, baka cikin hada-hadar kasuwanci ta duniya, balle ka gane in an faɗo wani abu mai za ka gane akan wannan. Dole sai ka fuskanci cewa a wani fanni kake so ka sani a cikinsu. A ma'amalat ma fanni-fanni ne, akwai wanda harkar canji zai kwari, akwai wanda kuma harkar stock market zai kwari a kansu, harkokin kasuwanci na intanet a nan zai fi shahara wajen yinsu. Wani kuma a nan ne kuma kana maganar riba, ba ni kuɗi ba ni kaza, shi ba wanne yake ba, cacan sama yake zuwa ta kafircin gaba ɗaya, ta intanet yake ce ribarsa yake caca, amma da sunan kasuwanci, saboda shi karan kansa ma ba gidaje ne, bai gane addinin ba. An dai nuna mai kawai ga kuɗi zai samu yanzu yanzu nan, sai ta kallon ai samun kuɗi su suke da sauƙi gare shi, da haka a ba ruwan shi da sanin mai hukunce-hukuncen shari'a akan waɗannan abubuwan. Da haka sai dai ka koma wajen malamai ka karanta sosai. Akwai daurat ilmiya da za ka iya bibiya, musamman na wannan lokuta da muke tafiya kansu na zamani. An yi su da yawa, suna nan a wajen malamai, za ka iya bibiyar su ka fahimce su. Allah ya ta da mu. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda bai da lafiya sai aka ce masa ba zai warke ba sai ya sayi jar akuya ya saki? To da kai da wanda ya gaya maka ka san dukkan kuna buƙatar wasu. Ya me alaƙar rashin lafiyar jar akuya? In ka sake ta sai me? Jajjayen akuyoyi suna nan a sake da yawa a garin, duk baka warke ba sai ka so wata ka sake saki sannan zaka warke. To ba daidai ba ne wannan magana, kuskure ce, shirka ne. In ka yaka zama mushriki, za a jingina maka sarayar da ran wata dabba ne kawai akan rashin lafiyarka. Lafiya Allah ke ba da ita, ba wanda zai baka lafiya sai Allah. Wai za maritu fa huwa yashfi, in na rashin lafiya Allah shi yake warkar da ni. Amma wani katon banza ya ce ma wai ba za ka warke ba sai ka sai jar akuya ka sake. In ka sake baka ba za ka warke ko ba za ka warke ba? To wannan abin kafirci ne, ba musulunci ba ne. Allah ya tada mu. Shi kuma wannan ya ce Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, shin wanda rubutun nashi ne Allah ba bai fita ba sosai, yana magana da kan sallar tarawih alkareji, in na fahimce shi da ke cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Inda ya gane samu wanda iya rubutu sosai da Allah ya bashi ya rubuta, ba zan iya fahimtar tambayar ba. In baka fahimci tambaya ba kuma bai kamata ka ba da amsa akan ta kuskure ba. Allah ya dace da mu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Bai tahajjud ba. Allah ya kuma
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da maimaita mana da hukuncin da ya shafi riba, kamar yadda muka sani tun shekarun da muke ta maimaita wannan aya da kuma hukunce-hukuncen da suke cikinta wanda suke da alaƙa da wannan matsaloli guda biyu na kasuwanci, na saye da kuma sayarwa. Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle wanda suke cin riba, ma'ana suke mu'amala da riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytan min al-mas. Ba za su tashi ba daga cikin kaburburan su ba gobe alqiyama Sai kamar yadda mutumin da shafa ta aljanu ta same shi, ma'ana mutumin da yake da irin fisga yana da ciwon aljanun nan, abin da ake cewa shafa aljanu, to haka mutumin zai tashi a gobe alƙiyama, duk wanda yake da hulɗa da mu'amala da kuma riba. Allah ta'ala sai ya ce mana
ذلك بأن
zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Ba komai ka musu wannan musibar ba, sai dai kawai sun ce ciniki ai daidai ke da riba, bayan Allah subhanahu wataala kuma bai hada su ba, ciniki daban riba daban, amma sai suka mai da cewa ai asali ma ribar ita ce asali, ba ma cinikin ba ne asali. Shine zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Sun kwatanta ita riba din, sun kwatanta kasuwancin da riba, suna nuna cewa ai ribar ita ce asali, shi kasuwancin kamar shine ya zo tarar da ribar, shi za suka ce mithlin riba, ai shi kasuwancin kwatankwacin riba ne, bayan kuma ribar ita ce ba asali ba, kasuwancin shine asali. Sai suka yi tashbihi wanda yake maqlub, suka akasa al'amarin. Abin nufi a nan shine a ba ma suna magana akan cewa kasuwanci da riba duk magana ɗaya bace, suna ganin cewa kamar ribar ita ce asali, kasuwancin daga baya zuwa sai aka juna shi da ribar. Idan kana so ka ba da misalin wane ya fi wane, to a ƙa'idar balaga sai dai ka ɗauko wanda yake ƙasa da kake so ka nuna darajarsa, sai ka yi bayanin cewa yana kama da wane wanda wancan shine mai daraja ɗin ta sama. Misali zaki, ba wani mutum da zaka ce ya fi zaki ƙarfi, ko ka ce yana da jarumtaka irin ta zaki, ya zama daidai da suke, ba za ka samu wannan mutumin, saboda zaki uban dawa ne. To idan kana so ka kwatanta wani ka ce jarumtakarsa da ƙarfinsa kamar zaki yake, kaga wanda ka kwatanta ɗin bai kai wanda aka kwatanta da shi, amma kana cewa kama wane yake. To a ƙa'idar Bahaushe ma cewa kama da wane ba ta wane. In na ce ƙarfinka kamar zaki, ai ba kai zakin ba, ko ba haka ba ne? Amma ina so in nuna jarumtakar taka cewa tana da ƙarfin da ya kamata a kalle ta, sai in kwatanta ta da zaki, tare da cewa ba ta kai zakin ba. To da suka ce a nan zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba, ai shi cinikin ma kamar riba yake. It means bai ma kai ribar asali ba ke. Kamar yadda wannan da kace wani jarumi ne kamar zaki, jarumtaka tashi ai bata kai zaki ba kamar yadda muka sani, amma taqribul ma'ana ne, kusanto da ma'ana ne dan shi wanda ake kwatanta ma din ya gane jarumtakar wane mai ƙarfi ce, shi sa har an kwatanta ta da mai jarumtakar zaki. Kun fahimta? To asali su a wajen su shine ma ribar. Sai Allah ta'ala ce a'a, ba haka ba ne. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta cinikin, wa harrama riba, ya kuma haramta ribar. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo mai daga ubangijinsa cewa riba haramun ce, cin bashi da ruwa haramun ne, je banki su baka bashi da ruwa haramun ne, wa'azi ya zo maka akan cewa haramun ne. Da ka je ka ci bashi a banki sun saya maka mota da riba, su kaje sun saya ma gida da riba, kaje sun baka aron kuɗi na kasuwanci da riba, duk baka san wannan ba. Yanzu ka ji wa'azi cewa cin bashin banki da ruwa haramun ne, tsinuwar Allah ce. Shine faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, yanzu ka ji wa'azi cewa haramun ne, ko kuma a baka buhun shinkafa ko buhun masara a abin a cikin damuna buhu ɗaya, in rani yayi ka ba da buhu biyu, bayan wannan kawai ana yi ko ka yi da sai ka ji cewa yanzu haramun ne, ka daina. Ko wani mutum yana da kuɗi, shi aikinsa shi ne ya ba ku aron kuɗi, idan lokacin biya yayi za ku ƙara masa, duk ba ku san cewa wannan abin haramun ba ne. Yanzu wa'azi ya zo muku kuka ji cewa haramun ne, to fa amruhu ila Allah, al'amarin ku yana wajen Allah. Allah ta'ala zai yafe muku, zai gafarta muku, saboda abin da kuka yi mu'amala ce da ba ku san halaccin ta ba dama, kuka je kuka aikata ta, to Allah ta'ala zai gafarta muku.
Zai yafe muku saboda kun yi mu'amala ne akan me? Jahilci, ba ku sani ba. Amma wa man ada fa ulaika ashabun nari, wanda kuma suka dawo suka ci gaba da mu'amalar ribar bayan sun ji cewa haramun ne, suka dawo suka ci gaba da yi, to ulaika ashabun nari, wannan su ne ma abuta wuta, kun fiya khaliduna, suna masu dawoma wutar. Amma wanda bai sani ba, falahu ma salafa, duk abin da ya wuce can dukiyar ta zama taka. Kana mu'amala riba da mutum sai ka ji cewa yanzu haramun ne, to abin da kuka yi sai a dakatar haka. Wancan da kuka yi halatta, wanda kuma kuka yi yanzu sai ya zama haramun na gaba, kar ku sake yinsa. Matsalar riba, ɗan uwa musulmi, tana da faɗi da yawa, tana shiga kusan babi 74 ko 72 ko 73 bisa ga saɓanin ruwaya da yanzu. Abubuwan suna da faɗi, za ka yi ta ganin misalai, abubuwa da yawa na ta shiga ciki, ce ma kaza haramun, kaza haramun, kaza riba, kaza riba, saboda me? Abubuwa ɗinta suna da faɗi. Amma ka sani cewa da mai cin riba, wanda ya bayar da wanda ya karɓa da wanda ya rubuta da shaidu da wakilai akan ribar, duk Allah ya tsine musu albarka dukansu. Waɗansu malamai suka ce da wanda ya dakwanta da wanda ya ba da hayar inda ake ribar, duk Allah ya tsine musu albarka. Gida gare ka ko plaza gare ka, ka ba ma banki masu ma'amala da riba haya, Allah ya tsine ma albarka. Tuki kake yi a banki, Allah ya tsine ma albarka. Gadi kake a banki, Allah ya tsine maka albarka. Duk mu'amalar da kake da wajen da ake yi da riba, kana cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala. Saboda riba fito na fito ce da Allah. Duk mai yin riba fada yake yi da Allah kai tsaye, saboda kana halatta abin da Allah ya haramta ne, kana dawo da abin da Allah ce kazanta ce, zalunci, kai kuma kana dawo kana cewa halal ne. To mu'amalar riba ba mu'amala bace ta wasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa riba babban zunubi ne a wajen Allah. Mafi sauƙi a cikin riba, abin da za a ce ma shine mai sauƙi a riba, shine kamar mutum ya je sadu da uwarsa. Ka je ka sadu da mahaifiyarka, akwai kazantar da kai wannan? Akwai laifin da za ka yi ma duniya ta tsine ma albarka irin wannan? Ka je ka sadu da uwarka? To ƙarancin al'amari a riba shine kamar mutum ya sadu da uwarsa. Al'amarin riba al'amari ne mai girma, yan uwa musulmai. Kar ku ɗauke shi al'amari ne hayyin wani wulakantaccen abu da za ku ci ku tafi. A'a, shi yasa Allah ce yamhaqullahu riba, Allah na ɗebe mai riba albarka. Duk wanda kuma Allah ɗebe mai albarka to ba zai zauna lafiya. Duk wanda Allah ɗebe mai albarka ba zai zauna lafiya. Kar ku ɗauki al'amarin riba da sauƙi. Kada wani ya zo ya yaudare ka cewa ana ta zafafawa akan riba, musulmi ba su da kuɗi, mu ne talakawa, mu ne koma baya, duniya sun yi kuɗi, mu da an yi magana sai ku ce riba haramun, riba haramun, to yaushe za mu yi kuɗin? Wannan kafirci ne ke damun kwakwalwarka, kafirci ne ke damun kwakwalwarka. Mu ba mu mu'amala da riba, kuma muna da wadatar zuci. Allah ya ba mu wadatar zuci, ko ba mu da kosis, mun haƙura, ko mun san da ake karɓar ribar babu mu sani ba. Banki nawa ne za su same ka ce maka kana da idea, za mu yi financing idea ka, ga investment a zuwa yi, ana ƙulla mu'amala sai gari bai a cikinta, ka gari ba ta fito ƙarara ba. Duk mun san inda ake yi. Ni nan akwai bankin da ya yi mun tayin naira biliyan 2 da miliyan 500, za su bani biliyan 2 da miliyan 500, amma wani tsari, tsarin riba, tsarin riba. Tambayi kuma duk wanda yake hulɗa da riba ka je yana kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa, ko yana jin daɗin dukiyar. Duk wanda ya ci riba ina ƙalubalantarsa, wallahi baya jin daɗi a cikin dukiyarsa. Duk wanda yake mu'amala da riba wallahi cikin kunci yake, dan ba za ka saba ma Allah kuma Allah ya ƙyale ka ba, wallahi ba zai yi ba. Amma ka dawo kai kasuwancin mai, ka dawo kai kasuwancin ka gani, Allah zai sanya ma albarka cikin ta. Amma yara suna nan zaune a gidajensu, so suke kawai suna kwance, kuɗaɗe su dinga zuwa musu. Yana wannan transaction din, yana wannan transaction, ya sayi wancan hannun unit, ya sayi wannan internet, sai ce maka ai legitimate money ne, cool money ne ake samu. Ya za ka samu kuɗi baka sha wahala ba? Ka tambayi Dangote, ai ga uwarsa a Kano, shi yana Lagos.
Bai so ga uwarsa ne? Me yasa koma Lagos da zama? Duk wanda kaga ya samu kuɗi, wala wahala ya sha. Idan kuɗi suka zo ba sha wahalar su aka yi ba, ba su da kima wajen mai su, ba za ka mutunta su ba, a banza za ka bari su tafi. Amma ka sha wahala ga ka nemi kuɗi, sai ka ga mutunta kuɗin ya fi amfani da kuma daraja a wajenka. In ka taɓa yara sai su ce maka to ai kawai unit ne za ka saya, kana crypto, kana samun kuɗi, cryptocurrency, kana Bitcoin, sai gashi Allah ya tona masu asiri, suna siya suna sake faɗuwa, suna waɗanda suka zuba kuɗaɗen su sai aka kwashe gaba ɗaya, sai koma ne redundant, ba ko sisi, sun zama matsiyata talakawa. Ta yaya za ka yi ka dinga ciniki da abin da baka sani ba? Kana sayan abin da baka sani ba, ya ce ma ya gashi ina gani, kai ma in kaje harkar kuɗi ai digital ne, lambobi ne kake gani, shi ma lambobi yake gani. Kaga innamal bai'u mislu riba ke ga maka, wanda ba haka ba ne. Kuɗi ne ba a hannunka suke ba. Sai ya ce ma in kaje ka kai kuɗinka banki yanzu, ai kai ma kuɗin ba hannunka suke ba. No, ba haka ba ne malam, ba haka ba ne. Kai in ka isa nuna mana abin da ka saya din, da wa kake wannan hulɗar? Musulunci ya hana jahala, ma'ana baka san da wa kake hulɗa ba, ba zai yi ba. Baka san me ka saya ba, ba zai yi ba. Wannan abin da kuke cashe ce ba kasuwanci ba ne. Kuɗi ne kuke samu na haramun, na caca, amma zai gaje a ce maka yi ya sa hannun jari, ya sai unit nan, sai daga ba sai ya daga, gobe zai faɗi. A wace irin magana banza ce wannan? Ka sai hannun jari ba kai kake determining ɗinsa ba, wasu ne suke ma determining ɗinsa, sun ce sa kaza yanzu. Duk wanda bai da wani abin ba ina kalubalanta sa. Na sha magana da matasa yan boko, ko da ke wani ya ce daina cewa yan boko tunda ni ma yana boko. To yan boko addini, yan boko aqida, kai yan boko ma dai tunda ni ustazin yayi full, ni ba dan boko ba ne. Waɗanda suke zaka ga suna gaya ma wai kasuwanci ne, ya ma bayani yaya kasuwancin yake, bai sani wallahi. In ya tashi ma bayani kana kallon arne a gabanka kawai saboda ya yi ne ya saba ma dokokin musulunci a wajen neman kuɗi. Kana kallon sa bai san me yake yi ba, yana gaya ma ne kawai kai ne Ustaz, kai baka san kuɗi ba. Shi ya san da zai jujjuye kuɗi a kwamfuta, zai jujjuye kuɗi a waya, ya sayi unit, an ba shi kaza. My friend, you are deceiving yourself. Ba business kake ba, caca kake. Duk dan crypto dan caca ne, duk dan Bitcoin dan caca ne. Ku duba ku ga me suke yi, sai ya zo ce da wayo ne ake ma baka sani ba. Ku tambayi yan Taraba, bara na je Taraba ana ta fatoyi akan wannan abin, su in suna ji da za su gaya muku. Wani program da suka kira shi wai Ramadan, a azumi suka yi shi war haka, ka kawo 50,000, an ce kana zuba za su koma 100,000. Kana zuba 100,000 aka ce za su koma 200,000. Wani ya je ya karɓo su da kuɗinsa da kassa, wani ya ɗauko sadakin ƴarsa, wani ya sai da filinsa, wani ya sai da kuɗin kayan yayansa, duk an zo an zuba, an zo an zuba. My friend, wayo ake maka. Wani ne zai ce ma kage da abin yake, ai ba a wayo sai da wayo, ba a cin kuɗi kuma sai da kuɗi. Su sun zuba kuɗi ne a account ɗinsu, sun zuba kamar naira miliyan 100 a account. Sai ce ma in ka sa 100,000 za a baka 200,000 a 24 hours, awa 24. Wani kasuwanci ne wannan da duk ba za mu je mu shiga cikinsa ba, mu mai da karatun mai koma part time in tafi yi kuɗi. Abinda suka yi maka shine kana zuba sai su ɗauko nasu sai su baka, sai su ce ma yanzu kai kana level 1, in ka kawo mutane biyar a ƙarƙashinka suka dinga sawa, suka sa karan fari za a baka kaso 25 na ribar da za su samu. Kaga sun ɗauko kuɗin wasu sun ba mu waɗannan, da kuɗinsu da suka sa da shi aka sallame ka, su kuma suka riƙe, sai suka ɗauko uwar kuɗinsu suka samu waɗancan. Haka za su dinga jawo ku, haka za su dinga jawo ku har aka zuwa ga promo. An nuna muku yanzu da kun sa kaza za ka samu kusan ba kaso 250 na kuɗin da ka sa. Sai an dinga ɗebo wawaye, an ɗebo wawaye garori sun dinga zuba kuɗi, suna ta zubawa, sai kawai ka ji wap an watsa da platform ɗin, an wanki gara an wuce da kuɗin. Kai a barka da rigima da 'yan garin ku.
Ku tambayin Taraba, sun san wani Ramadan, sunansa Ramadan, kuma a cikin watan Ramadan ake program. Ya wanke kuɗin sama da naira biliyan 5 ya kara gaba. Yan taba shi ya ce shi ma kuɗaɗen ne, waɗancan kamfani ne suka yi watsa da platform ɗin da aka sun tafi. Kai wa ya gaya maka arne yana da amana? Kana hulɗa da arne a Turai, baka san shi ba, bai san ka ba. Ba fa stock market ba ne. Irin su ne dukansu forex, foreign exchange, a sai dala, a sai euro, ta ce malam. In ko baka yadda ba, ka kira ni ka zo mu zauna da inda ka duk wani dan boko da ya ce bai yadda da cewa forex, Bitcoin da duk wani hayani ba caca bace, zo ka karanta model din, ni da kai mu zauna mu bi su. Ana ta yaudarar ku a banza da in kuɗi kake zo ka shigo labor market, za ka yi kuɗi. Ka shigo labor market, sai ka ci kuɗin haram sannan za ka yi kuɗi. Ka samu kana'a da wadatar zuci, Allah zai baka. Yanzu ga jami'in mu na tashi malam da ka shigo yanzu, tashi tsaye, kowa ya kalle shi, ku haska shi da kyamarori. Jami'in tsaro ne, ga gidansa nan a gefenmu. Kowa ya gani jaridun Najeriya sai da suka buga shi watan da ya wuce, an ba cin hanci naira 400,000 ya ƙi karɓa. Ga shi ne yanzu muna magana shi ko masallaci an ya ko ba haka ba, aka yaba masa, aka girgiza masa. Ɗan sanda ne, 400,000 ba mu ɗan sanda. Kai ɗan sanda da ya san kuɗi, amma ya haƙura da haram. Yanzu ba gashi na zama lafiya ba. Duk ba muna ƙaunarsa ba, muna son shi. Allah maka albarka, Allah mai magurbin abin da ka kira. 400,000 cin hancin 400,000 wasa ce. Amma kawai ɗan boko kawai sai kwance ce maka wai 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 kuku takura ba kwa so a samu kuɗi. Come on, zo mu baka business. Bari ba ku shawara. Ƙannan ku suna nasa ta faɗuwa a jarabawa, ba sa cin jarabawar WAEC, ba sa cin NECO, ba sa cin JAMB, ba sa cin me. Saboda me? Saboda system ɗin education ya yi collapse. Duk yarinya da ka gani kuma yaron da ka gani da babbar waya a hannu, amma ya kasa cin jarabawa. To ni ban ga dalilin da zaka je kai boko, a ɗauki yaro a kai shi Ingila, a kashe mai kusan miliyan 60 wai don ya yi karatu, kuma ya dana neman aiki ba. Kai mahaukacin ina ne? Ka gaya mu aikin da za a baka a Najeriya kana yin sa da sunan albashi har ka mai da kuɗin da babanka ya kashe ma miliyan 60. Come on, in an tura ka ka samu irin wani opportunity, ba cewa kai ka dawo ka yi aiki ba, cewa kai ka koyo sana'a. In ka koyo sana'a, ka zo ka buɗe kamfani. Dan me zan je in kashe miliyan 60, in kashe ɗana miliyan 60 ya dawo aiki ana bashi 150,000? For what purpose? Ba balance a nan, ba tunani jama'a. Ka bashi miliyan 60 ɗin muna dinga kasuwanci da zuwa Najeriya. Ya bi mai sauƙi akan ya je ɓata kuɗi a banza da bai je gano 'yan matan Turawa kawai dawo, shi kenan ya dinga sa hotonsa da shi da kawayensa Turawa. Gwara ka bashi kuɗin ya je kasuwanci. Ka karanta information and technology, wanda ya karanta kwamfuta, duk ƙannan ku sun faɗi a jaraba, duk ba su gane ba, rubuta masu ake allo. Makarantun da ba sa rubutawa allo a ƙasar nan kaɗan ne, amma da gwamnatin da private duk rubuta mu kowa ke allo. To tun da bala'in waya ya zama muku musiba, kaga mutum yana da kwalin digiri, yara na masters a taƙaice kenan, kuma ce maka yake wai ga takarduna malam, ku ka san manyan mutane, don Allah in an samu wanda suke neman yan IT a nema mu aiki. Karatun ka yi makaranta kaje ko makarkata kaje? In dai makaranta kaje, to ka karanta information and technology, kai baka iya creating software ba ne? Ka samu wanda shi kuma ya karanta English, baya da aikin shi ma, ya ɗauko past question papers guda 100 ya yi solving ɗinsu na shekara 5. Tambaya nawa kenan? 500. 2021, 2020, 2019, 18, 17, ku yi baya. Samu wanda ya karanta mathematics, shi ma ya ɗauko wannan ya solving ɗinsu, dukansu objectives ne. Samu wanda ya karanta chemistry ya yi maka wannan, wanda ya karanta biology ya yi wannan, wanda ya physics ya yi wannan, home economics ya yi maka wannan. Ku zo ku haɗu, ku ɗauki wannan subject da ake kanta da yara a makaranta, ku buɗe kamfani as a team, ku yi rijista da gwamnati, ku yi rijista da kafar sadarwa ta Najeriya. Ku zo ku zauna, ka yi creating software wadda take zama kamar irin software da muke yin game da ita. Game, in kana game da ka tafi level 1, level 2, sai ka je 2015 sai a rufe maka, sai a ce sai ka siya.
Ba haka suke ba? Sai ka siya da code ɗinka ko ka sa katinka ka saya ko ka sayar da data, sai a buɗe maka ci gaba da game. Sai ka fara game ya yi bala'in daɗi, yana cikin daɗi kawai sai a kulle. Ba haka suke muku ba? To ku me yasa ba za ku zo ku yi software ku sa mata suna mai kyau, Success Learn by Yourself ko wani abu makamancin haka? Ka fara essay writing ko objectives ne za ka yi duka, ku ɗauko ku yi tambayoyi, za ku sanya objectives na irin past question papers nan wanda mu lokacinmu key point muke sawa aljihu, muna karanta muna gane yadda jarabawa take. To ku dinga yi a hankali a hankali. Question 1 mai sauƙi, objectives ne 1, 2, 3, 4, ya samu iya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya. In ya kai 20 sai ku kulle, nan za ku samu kuɗi. Duk wanda yaron da yake so ya iya pass answering past question papers da kuma yadda zai zama gashi na in yayi daidai objectives ne, in yayi picking mai kyau ta rubuta mai good a mai clap for him a kwamfuta ko a wayarsa. In ya faɗi ta yi ya faɗi ke. Akwai trials, in yayi repeating har so huɗu bai iya ganiya ba, to ya dawo zero ya saki. A haka tunda wayar ta zama dole sai sun riƙe ta, suna ta kuma shirmen banza da TikTok da shafukan da ba su da amfani a karatunsu, kuma yar musu da wayar ta koma hanyar karatu mana, su dinga game da sunan karatu. Ku ɗebo wanda suka iya turanci kamar jakin Ingila da inyamuran da suka kware a cikin lamarin su ma, ku zo su dinga yin tutorials a jikin pejin da za ku buɗe. In ka gama ansarin wannan kuma akwai tutorial class 15-15 minutes a da topic a dinga solving ɗinsu a kan allo da sauransu. Su kuma yi su link su koma YouTube. In ka buɗe pejin YouTube kuɗi za ka dinga samu a can. Amma kun yi boko ba ku da tunani, kuna kwanci a gidajen ku ba ku da ko sisi, sai ga yaro ƙato ya balaga ya zan balangu sai miƙa yake a gidansu, da ka shiga zai ce muku ba samu aiki ba. Uban wa kake jira zai baka aiki? Najeriya ta zama ƙwallon abu. Ku buɗe kwakwalen ku yi tunani don Allah. Amma kawai yaro matashi zai wai babu aiki. Ni na rantse da Allah ba zan yi aikin gwamnati ba. In ka gani aikin gwamnati lecturing nake, dan ba zai yi ba zan iya zuwa in je in samu sama da miliyan 1 a wata. Kawai ka zo kana bani wani albashin banza miliyan 160,000 a wata. Dan me zan kashe kaina? Nawa 160,000 take? Nawa na ci? Nawa na ba ma yara? Nawa na ba ma abun hawa? Nawa ne sadaka? 160. Balle ma irin wannan albashin da ake bara je ka kar ka mutu dan 30,000 ɗin nan. To albashin 30,000 kuɗi ne? Ka gaya ka kanka gaskiya. Nawa 30,000 take? Fi sabilillah wa rasuli. Jama'a ku watsar da shiriri ta ku tashi ku nemi kuɗi. Ku matasa ne, ba dalilin za ku ce sai kun je kun shiga aikin gwamnati. Amma ku matsa ba kanku sai kun yi aikin gwamnati saboda me? Saboda me? Kana zuwa gidan ɗan siyasa kana wulakantar da kanka. Ka karanta abu mai amfani ka je gidan ɗan siyasa. An ce ma ɗan siyasa mutumin Allah ne ko mutumin arziki ne da zai maka alƙawari ya cika? Yaudara, ƙarya, munafurci, ha'inci su ne farkunanta. To wanda bai da amana shi ne zai ce muku ku zaɓe ni zan ba ku aikin yi? No. Ma ta ɓata maka lokaci ne matasa. Ka girgiza matashi ka duba akawun ɗinsa ka babu miliyan 5 a ciki. Kawai zaune yake. Abba jama'a, mu canza tunani don Allah. Duk ƙasar ta ci gaba wallahi ba da aikin gwamnati dogara ba. Wallahi ba su dogara da aikin gwamnati. Ka zo Kano, local government da aka ittifaki din Najeriya ba sa yawon bariki wajen neman kuɗi, ita ce local government ɗin Kura local government. Audu Bako ba ɗan Kano ba ne, ɗan Kebbi ne, a wancan jamhuriyar ɗan Sokoto ne. Amma haka ya zo dingin mutane kanal, kanal, kanal da channel a Kano. Sai ka ga matashi yanzu ya noma a da rani ya samu miliyan 3, ya yi a damuna ya samu miliyan 3. Ina za shi? Ba Lagos ba, ko America kace mai je nemi kuɗi ba za shi ba. A garinsa yake neman kuɗinsa, a ƙauyancansa. Amma kai ka zauna kawai ka miƙe ƙafafu, jira kake yi, ai babanka tsohon famanan sakatare ne, yana da aboki a ciki, wane da yake waje kaza, ai yaron sani suna ofis ya bashi aiki. Kai ma hukaci ne? Shi ba da yayan ne? Ku watsar da wannan shiri ta aikin gwamnati, ku fita ku nemi kuɗi.
Sai ku dinga zakka, amma kai kana nan musulmi amma baka taba zakka ba, saboda dan albashi ne kai. In an zo ana magana kace to ayya za a yi, dole sai an ji an ciwo bashi, ka ciwo bashi da riba saboda me? Wai lalura kake ciki, dole sai ka aikin gwamnati ne. Ba hana ku aikin gwamnati ba, amma bai idan za a samu rayuwa mai kyau. Amma inda babu rayuwa mai kyau a ciki, to kar ku wahalar da kanku a can, akwai damar da za ku je ku samu. Ko shiri ta banzan na appointment da ake bayarwa na 'yan siyasa, ka watsa da shi. Wallahi babu dan banzan dan siyasa da zai mika mu appointment in karɓa wallahi. Ba wani abu da ba kwamishina ba, ko gwamnan zaka sauka ka bani, wallahi ba zan yi ba. Ka ban in ma zan yi, in ta zama kaddara zan yi, to kar ka kai ni ma'aikatar lamarin addini. Dan ba ni kaɗai ba ne ustazu, akwai ustazai da yawa. In kana so in maka aiki, ka kai ni ma'aikatar agriculture, nan ne zan je in yi aiki. Amma ka kai ni ma'aikatar addini, ƙarya ne, ba addinin ake ba. Ba za ka kuɗin aiki ba, ba za kula da ku ba, za ku yanke hukunci su tayar, sai ka bari ai ta zakin malam wane kana ta babatu, to yanzu gashi an kawo ka ba kai komai ba. Ku bar zagin waɗannan malaman, gwamnatin ce bata ba su damar su yi aikin ba. Amma ka kai ni inda ake wani aikin banza ka je wai permanent member, permanent commissioner, to me amfanin ka? Duniyar permanent ce? Balle kai ka zama permanent? Kana wajen da ba a tura grant, ba a tura kuɗi. Amma can agric ana danna kuɗi, kuɗi na zuwa daga waje, kuɗi na zuwa daga federal. To nan sai ka bar mu yi aikinmu, nan muka iya neman kuɗi a wannan babin. Amma ɓangaren ustazanci babu kuɗi. To kawai da ka an ganka Ustaz ya ɗauko kwai, an maka wai preaching board, an maka tajwid board, an maka me zan yi da wannan shiri ta banza? Ka kai ni inda za a samu kuɗi, zan sa matasan garin nan gaba ɗaya kowa ya kuɗi. Wallahi tallahi. Ka saki jiki ka gani. Idan kuna so a samu kuɗin, to ku zo a yi condition. Ko ku ɗauke mu, za mu kawo, wallahi ko sisi ba mu buƙata. In gwamnati da gaske take yi, za mu iya samun matasa sama da 100,000 aikin yi wallahi. ‘Yan bandit duk sai mun ba su aikin yi, za su daina damun ku da tashin hankali. Amma ba za ku yi ba, yaudara kuke yi, cin amanar mutane ne a gabanku. Tun daga sama har ƙasar Najeriya ba wanda yake da gaske, illa man rahimallahu. Ni ban yarda da talauci, na sha maimaita muku, ban yarda akwai talauci. Domin babu wanda taɓa zuwa inda ake sayar naman garin nan ya ga ya kwante ba a sayi shi gaba ɗaya ba. Baya daga cikin kayan daɗi. Ba wanda taɓa zuwa inda ake sai da kaji ake bankare su, kaga sun yi kwante a ce ba sai da su, ƙarya ne. Duk inda ake sai da kayan daɗi, su chocolate, su ice cream, su shawarma, su boga, su pizza, duk ƙarewa suke yi. To wani talauci ne ake cewa da shi? Mutuwar zuciya ce shegiya ta malam Bahaushe take damun. Ku tashi ku gani, ku je ku nemi kuɗi ku gani, wallahi sai kun samu. Amma kowa kwanci kawai ka je ka yi aiki a baka aikin gwamnati, ka zo ana ta mu'amala riba da kai, ana ta kasuwancin da bai halatta ba. Abba jama'a, mu canza tunani da Allah. In dai kai matashi ne, duk wanda ya tsufa yan shekara 40 zuwa sama duk ku bar su condemn. Amma ku matasa, vibrant matasa, ku zo mu tashi mu haɓaka ƙasar nan, mu nemi kuɗi, wallahi za mu samu. Amma in ka bari zuciyarka ta mutu, to ba ran da za ka zama mutum. Ko ka bari wai kana jira wai wane ya ci ya baka aikin yi, shi ba sai ya ƙoshi ba zai baka. To gwamnatin yanzu ƙoshi yake? Gwamnatin Najeriya gaba ɗaya faɗa mun da ya ƙoshi. Ku canza tunani da Allah, ku canza tunani matasa, ku canza tunani don Allah. Bara na gaya muku cewa daga bara zuwa bana, a ga in baka da fili ka mallaki fili. Daga bara zuwa bana in ka da fili a ka fara gina shi. Daga bara zuwa bana a ga nawa gani a cikin akawun ɗinka. Ni wallahi daga bara zuwa bana na samu abin da ya fi naira miliyan 10, wallahi tallaki. Saboda ban ga dalilin da zaka zauna kana shan wahalar banza da fi a Najeriya. Idan ka ga bai ta yi maka ba, kawai ka dawo ka zama sufi, ka zama zuhudu, kawai ka dinga karatu, ba ruwanka da kuɗi. Amma kasuwar da muke zuwa mai tsayayya ita ce ministocin Najeriya suke za su yi, ita ce sanatoci suke zuwa, ita ce 'yan majalisu suke zuwa. Farashi da mu da su ba a cewa kai anakan lawu farashinka daban, wannan ɗan siyasar farashin su daban, ana bambantawa ne? To don me ba ka tashi ka nemi kuɗin ba? Ka tashi ka nema. Allah yana alƙawarin cewa duk wanda ya nema zai bayar. Tunda ya haramta riba, ya halatta me? Kasuwanci. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Na so mu sake ba da misalai Na mu'amalat da suke tafiya a banki da yawa, amma ba na so ya zama shine subject of matter ɗinmu na tattaunawar. Mu'amala ne ta riba, riba ce, haramun ce. Akwai bankunan da suke mu'amalar da ba ta riba ba, za ka iya hulɗa da su, wayan kana suna da matsala ɗaya. Akwai bankunan musulunci Najeriya, quite alright, akwai, amma galiban ɗinsu wajen akadi ne suke samun matsala, sai akadin ya tashi daga halal ya koma haramun, saboda ma'aikatan daga ma'aikatan banki ne conventional wanda suke ma'amala da riba. In suka zo ne kuma ba su da ilimin addini da za su iya gane me ya halatta, me bai halatta ba. Kun fahimta? Sai su buga maka akadi iri ɗaya da wanda suke a can da wanda suke a nan. Kana kallon sura sai ga to ai su ma dodorido suke mutane ke, kamar na gaskiya ne, su ne Allah da Annabi ne na musulunci, amma mu'amala su kuma ba ta musulunci ba. Haka ba ne. Muna kira ga jami'an wannan bankuna su tantance su waye za su sanya su a front line a wajen mu'amala irin wannan. Sauran kuma can ta rubuce-rubucen su, amma ku ɗauko waɗanda suka san musulunci su tsaya a gaba. Shi yasa malaman suke challenging ɗinku. Bari ba ku misali. Idan za ka a baka bashi a waje, to tabbas bashi ne za a baka na kasuwanci. Ana samun kuskure ɗaya a ciki, zai koma bashi ne na riba. Misali, ina kiwon awaki, ina son a saya mun akuyoyi wanda suke haihuwa uku ukun nan, misali guda 100, domin za su haihu sau biyu a shekara. To ba kowace akuya ba ce take haihuwa uku uku. Sai in ce ina son akuyoyin da na je jan banki, ku saya mu akuyoyin. To sai su ce to zo mu rubuta akadi da kai cewa kana da abin da ake ce ma expression of interest. Na rubuta takarda da sunan kamfani na, sun karɓa. To za mu kama akuyoyi. Sai suka ce kuma to amma mu kuma ba mu san irin kala akuyoyin da kake buƙata, saboda sai ka a idanu ake gane su, ba kowace akuya bace irin wannan. Akwai kuma inda ake samun su a Najeriya, wajajen Sokoto, daga nan Isa, abin da ya shafi can har wajajen Mai Aduwa, wajajen Jiga, ɓangaren Babura. To in ka je ya za ka gane su? Sai su ce to zo je ka so akuyoyin yanzu, kai ka san akuyoyin da kake so, mu ba mu za mu yi mu'amala da akuya ba, kai za ka yi mu'amala da ita. To zo ka je ka sai akuyoyin. In ka so yanzu shi ne mataki na biyu. Matakin farko kaga ina son ku siya mun, za mu kulla ciniki ne da ku yanzu, ina buƙatar siya. To sai su ce to mu yanzu ba mu san kala akuyar ba, amma kai yanzu ka zama wakilin banki, mu baka kuɗin ka je ka so mana irin akuyoyin. In ka so yanzu sunanka wakili, ba akuyoyinka ba ne. Kun bayyanta? Saboda ba zai yi ba su kulla maka ciniki da abin da ba su mallaka ba. Kar kuma ta da ƙa'idar mu ta shekaran jiya, wala tabi' ma laysa inda, kar ka sai abin da baka mallake shi ba. So dole sai sun mallaki akuyar sannan za su sayar maka. Da haka ba za ka zo ka ce musu ana sai da akuyar nan 25,000 biyar ba, a tashin Paris ce maka to ai tunda 25,000 ne mu za mu ƙara maka so 26 a cikin wannan kuɗin. Sai su buga, sai su koma kamar 29,000 tara masalan. Kaji to je ka sau, sai a ba kuɗi ka je ka saya. An riga da an rubuta takarda kenan an sayar maka akan nawa? 29. To shi kenan an gama business, kai ga kuɗi je ka siya. In ka zo da mota su wuce gidan gonarka. Yin haka haramun ne, saboda sun sayar maka abin da babu shi a hannu. Kun fahimta? Amma yaya za a yi wannan business ya zama valid? Mataki uku za a biyo, ba akadi ɗaya za a yi ba, dole sai an yi akadi uku. Kulli na farko, ni ina buƙata, to yanzu kai zo ka so muna, Yanzu sunanka wakili, harkar wukala za ku je ka saya mana. A nan idan na tafi da kuɗin nan aka sace kuɗin nan a hanya, aka duba kuma babu ganganci na, ni ban da hasara ne, ko ba ni zan biya ba, banki ji ta yasara, saboda ni wakilin banki ne yanzu. Idan na so kuma akuyoyin nan la qaddar Allah aka yi haɗari a hanya suka faɗi suka mutu, ni ba zan yi asara ba, ku za ku yi asara, saboda ba za ku ci riba ta ba har sai kun mallaki abin da nake buƙata ku saya ba. Ta yanzu ku mallake shi bai zo cikin hausin ku ba. Kun gane? Sai na kawo kun damki akuyoyi suna hannunku, to sai in dawo kuma sai mu sake rubutu na uku, nawa nawa za ka siya? Yanzu ga abin a hannunsu, ba haka ba ne? To sai in ce na saya, sai su ce sun sai mun 29,000 tara, sai in ci to na saya, sai a rubuta kata, shi kenan sai in ɗauka tafi da su. Kaga nan an fita daga matsala guda biyu. Matsala ta farko, ba a yi akadi daga farko aka gama matsalar ba, balle sayar mun abin da ba su mallaka ba. Hadisin Hakim bin Hizam ya saba ma wannan. Mataki na biyu da aka kauce ma shi ma ba bashi aka bani ba da ruwa ba, domin in suka ban kuɗi akan an buga akuya 25,000 za a jiya su, sai aka ce kuma an sai mun da ita 29 tara, it means kenan an bani 25, ina tashi biya zan biya nawa? 29. Kaga ribal karta shiga cikin nan. Kun gane? To rashin kwarewar wasu daga cikin ma'aikatan bankin, saboda ba san hukuncin shari'a ba, su ne suke tsallake wannan abubuwan. Sai su ce maka yi duka ɗaya ne, abin da muke yi a wancan conventional banks shine dai muke nan, saboda ya zo rubutu ko za a yi a daga takarda ta farko a cike, a cike ta biyu, a cike ta uku, a ji a yi filin, an ba kuɗi ka tafi, ka ba da collateral. In kuka yi wannan shine kun saba wa Allah. Dole sai kun bari takarda ta farko ta gama aiki, sai ta biyu ta zo ta yi aiki, sai kuma ta uku ta shiga ta yi aiki. Kun fahimta? Kun gane wannan yanzu? To nan ne akadi zai tabbata. Amma idan ba wannan sura kuka biyo ba, akadinku ba zai zama valid akadi ba. Allah ta'ala shirye da mu. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana tsine ma riba albarka. Riba Allah ya tsine mata albarka. Amma kuma Allah yana sanya albarka a cikin mai sadakoki da aka yi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna mai wani mutum yana cikin ruwa na jini, yana ta linkaya a cikinsu, yana ta linkaya na ƙoƙarin ya fito. A bakin tekun kuma na jinin akwai wani mutum da ƙata-ƙatan duwatsu, shi kuma duk da wannan mai linkaya a cikin jinin ya zo fita, sai ya sake jifan bakin shi da wannan dutsen, sai ya sake koma cikin ruwan jini. Haka ya ci gaba da yi, haka ya ci gaba da ila mai kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ce wannan waye? Aka ce mai cin riba ne wannan. Hukumar da Allah zai masa kafin a tashi alkiyama, zaka dinga linkaya ne a cikin teku na jini, mala'ika kuma ya ɗauki da dutse a hannunsa, da ka zo fita sake maka maka shi a baki, ka zaki kibewa a ciki. Hukumar mai cin zina mai cin riba ke. Kuma mun faɗa cewa ƙaramin takadiri ga mai riba shine daidai hukuncin wanda ya zina da mahaifiyarsa, shine ƙaramin hukuncin wanda ya riba. Allah ya shirye da mu. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah baya san mai yawan kafirci a zuciyarsa, athimun mai yawan sabo ne a cikin maganganunsa da kuma aikinsa. Sai Allah ta'ala ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ta'ala sai ya kawo mana abin da zai shafe wannan duka hada-hadar riba da aka yi a baya. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, Allah ya ce lalle wanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, Suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su a nan duniya, wala hum yahzanuna, ba sa tare da kuma damuwa ko bakin ciki a lahira da duniyar gabaki ɗaya. Allah ya kore riba sai mai gurbinta da menene? Aiki nagari da tsayi da sallah da kuma ba da zakka. Wannan abubuwa guda uku ba mai yin sai mumini, tunda Allah ya ce inna Allah wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah baya son mai yawan kafirci a wajen mu'amalar riba, sai ya gaya ma abin da zai wanke wancan abun shine innal ladzina amanu, suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Aiki sai ya zama salihun Allah yake karɓa. Idan kai aikin ba nagari ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Wa aqamus salata, sai sun tsaye da sallah. Tsaye da sallah tana da wahala ga mutum wanda Allah yake son sa da alkhairin sa, shi yake data da shi wajen aiki da sallah da tsayuwa akanta da kiyaye ta da mutunta ta a koda yaushe. Sannan wa atau zakata, su ba da zakka, ba za su ce riba ba kenan. Ita zakka da Allah ya kawo nan a ƙarshen su tana magance talauci, domin zakka idan ana yin ta tsakanin da Allah sai an nemi talaka an rasa. Zamanin Umar bin Abdulaziz ya tsaye da mutane akan hukuncin ba da zakka, sai da aka zo ana neman wa zai karɓi zakkan ma an rasa shi. Domin da mutane suna ba da zakka za a nemi talakawa a rasa su. Amma ba kuwa ba da zakka, talauci dole da mutane har ya kai zuwa ga neman bashi. In suka je neman bashi kuma ba su shi da ruwa, bashi riba. To sai sa Allah yake ta emphasizing akan abin da shafi ciyarwa, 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 don mu gane ciyarwar can ta farko ita ce ta tunkuɗe muna bala'in riba da yake nan gaba. Da Allah ya gama magana riba sai ya sake dawo da magana ciyarwar da yanzu. Kun fahimta? Yace wa atau zakata, suka ba da zakka dan ta zama ta ɗebe talauci da raɗaɗinsa a wajen mutane. Allah ta'ala ce lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su waɗanda suke wannan aiki tana wajen Ubangiji subhanahu wataala, wala khawfun alaihim, ba su da tsoro akan abin da su tar a lahira, wala hum yahzanuna, bakin ciki in suka tafi suka bar duniya ba zai dame su. Mun fahimci wannan? To sai Allah yake nuna mana muhimmancin taimaka ma junanmu. Har yanzu magana riba bata kare ba. Allah ya ci gaba da muna magana akan riba, amma wataƙila sai ayar gobe sai mu karasa su insha Allah ta'ala. Allah ya sanya muna albarka cikin abin da muka faɗi. Allah ya fi mana kuma ya gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Allah, shugabannin tsaro wanda suke ƙoƙari wajen taimako addinin Allah, Allah ka taimake su. Waɗanda ake cutarwa su kuma Allah ta'ala ka ba su nasara da ƙarfi a cikin cutarwar da ake masu. Azzaliman mutane da suke cutar da mutane a dazukanmu, Allah shirye da su. Allah amintar da mu daga abin da muke tsoronsa. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka sanya albarka cikin dukiyoyinmu. Wanda suke da damuwa suke da buƙatar addu'o'i, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Mata masu ciki, Allah ta'ala ya saukar da su lafiya. Marasa lafiya mu da suke kwance asibiti da gidaje, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Yayan mu da suka kangare, suke shaye-shaye, suke yawon banza, Allah ka dawo da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ka inganta mana rayuwar 'ya'yanmu. Allah ka inganta mana rayuwarsu. Allah ka ba ma shugabanninmu damar yi mana adalci. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi masu da'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.